Mutum ko ya so ko ya ƙi, mai girma Tukur Ɗan Fulani shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Me ya kamata mu yi in dai muna buƙata a samu nasara? Shine a yi ɗa'a, a yi ladabi da biyayya zuwa ga wannan shugaba. Ba a bijiro da waɗansu maganganu da abubuwa na shaiɗanci da ɓatanci zuwa gare shi ba. Girma shugaban jam'iyya yana shigowa jihar Zamfara kuma ya daɗe yana ganawa da magoya bayan jam'iyyar APC, kuma yana sauraren ƙorafe-ƙorafensu. Ban kuskure ne ga ɗan jam'iyya ya koma gehe yana aibanta wasu daga cikin manyan jam'iyya. Wannan abu da ake yi ba daidai ba ne. A zo a ci gaba da haɗin kai, a ci gaba da baiwa wannan jam'iyya goyon baya ƙarƙashin jagorancin mai girma ciyaman Alhaji Tukur Ɗan Fulani. Insha Allahu nasara ga Allah take, kuma insha Allahu muna kyautata zaton cewa a zaɓen da za a yi na 2027 jam'iyyar APC za ta kafa gwamnati a jihar Zamfara da yadda Allah da amincewar Allah.
Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko suna na Honorable Saifullahi Yusuf Zurmi, a ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara.
A yawanci ba wannan ne karo na farko na ziyartar wannan gidan TV namu ba, domin akai akai kakan shigo wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, inda muka tattauna da kai akan maudu'ai daban-daban, musamman wanda shahi kariya ta jam'iyyar APC, musamman a mai gidanka Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da sauran 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Zamfara. A yau ga ka zo wannan gida, za mu so mu san a wannan rana da wace a waina ka zo mana.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda da yaddarsa ne kuma da amincewarsa muka tsinci kanmu a cikin wannan yanayi, kuma muka tsinci kanmu a cikin wannan lokaci. Alhamdulillah, a yau na kawo wannan ziyara ne ta musamman a gidan Mai Biredi TV domin in tattauna waɗansu muhimman maganganu waɗanda suke da muhimmanci sosai ga duk wani ɗan jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara. A sanin kowa ne, nan da can za ka ga waɗansu mutane waɗanda ba su da kishin jam'iyya, waɗanda ba su san muhimmancin jam'iyya ba, ba su san mutuncin jam'iyya ba, sun fito a kafafen sadarwa na zamani suna maganganu iri daban-daban waɗanda ba su dace ba, kuma maganganu waɗanda ba su kamata ba akan mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Ɗan Fulani Gusau. Sanin kowa ne, kowace irin tafiya ba ta yiwuwa sai da shugaba. Mutum ko ya so ko ya ƙi, mai girma Tukur Ɗan Fulani shine shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Me ya kamata mu yi in dai muna buƙata a samu nasara? Shine a yi ɗa'a, a yi ladabi da biyayya zuwa ga wannan shugaba. Ba a bijiro da waɗansu maganganu da abubuwa na shaiɗanci da ɓatanci zuwa gare shi ba. Sanin kowa ne, bawan Allah nan mai girma shugaban jam'iyya Honorable Tukur Ɗan Fulani yana iyakacin ƙoƙarinsa ta ɓangarora daban-daban. Hasali ma duk waɗanda suke komawa gehe suna maganganu na banza, suna rubuce-rubuce ko suna tafiya gidajen jaridu suna waɗansu maganganun da ba su kamata ba akan shi mai girma shugaban jam'iyya, idan ka bincika su, ba su san menene duties and responsibility na state chairman ba a jam'iyyanci. To don haka sai su ɗauko aikin da ba ma na jam'iyya ba ne ko kuma aikin da ba na shugaban jam'iyya ba ne, sai su rataya shi a wayan shi mai girma shugaban jam'iyya. Alhali shi mai girma shugaban jam'iyya, kowa ya sani, duniya ta sani, a dokance akwai ayyuka waɗanda aka ware mashi, nashi ne, shi zai kula da waɗannan ayyuka. Yanzu misali, idan mun ka ɗauki haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, mutum sai dai idan ya ƙi Allah, amma kowa ya san irin namijin ƙoƙarin da mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara Alhaji Tukur Ɗan Fulani yake yi domin ganin cewa magoya bayan jam'iyyar APC na jihar Zamfara sun haɗa kansu wuri guda, tun Daga manyan namu har zuwa ƙanana, wanda har yanzu da nake wannan magana da kai yana can yana iyakacin ƙoƙarin shi ya shiga nan ya hita nan domin ya daidaita al'amura na jam'iyya.
A honorable, mutane wana koke da shi cewa na farko dai baya zama jihar Zamfara, tunda an ka faɗi gwamnati ya bar jihar Zamfara, sannan an kira shi ga mai bai ɗauka. To irin wannan za ana koke akan cewa bai abun a zo a gani wajen haɗa kan wannan jam'iyya ta ku.
Ai shi ne nake faɗa maka, dukkan mutanen da suke irin waɗannan maganganu na cewa tunda aka faɗi zaɓe mai girma shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara baya zama a jihar Zamfara, ko idan an kira shi ga waya baya ɗaukar waya, duka mutane ne waɗanda suke son ala dole da ƙarhi da yaji da bala'i sai sun ga laihin shi mai girma shugaban jam'iyya. Domin lokacin da mai girma shugaban jam'iyya yake shigowa a jihar Zamfara, ai abu ne wanda yake buɗe bayyane, kowa ya san yana shigowa akai-akai kuma yana zama da mutane. Duk wanda ya kamata a zauna da shi, idan mai girma shugaban jam'iyyar APC ya shigo, ana zama da mutane, ana tattaunawa da mutane, ana sauraron korafin mutane, a ji menene jam'iyya take ciki. Sannan a zancen ɗaukar waya, kamar yadda na faɗa maka, ana yi ne domin a ga cewa dole ta kowane hali sai an ga laifin shi. Amma mutanen da suke waya da shi, ai sun san suna waya da shi. Illa dai mutanen mu, ka san kowa da ya tashi ya nemi wata buƙata bai samu ba, to daga wannan rana ka zama maƙiyin shi. Ko idan mutum ya roƙe ka abu baka yi mashi ba, to daga wannan rana ya saka cikin sahun maƙiyan shi. To mu abun da ke gabanmu, jam'iyyar APC ita ke gabanmu. Kuma a matsayin Honorable Tukur na shugaban jam'iyya, lalle mu wajibi ne mu mutunta shi, kuma wajibi ne mu kare mutuncin shi. Sannan wajibi ne duk wani wanda ya hito ya nuna mashi yatsa, mu ma mu nuna mashi yatsa. Domin in dai nasarar jam'iyyar APC kake so, kuma kana ikirarin cewa kai dan jam'iyyar APC ne, wallahi baka da hujja, babu dalilin da zai saka koma gehe kana maganganu na banza waɗanda ba su dace ba akan shugaban jam'iyya. Idan kana da wata shawara, ka fi kowa sana hanyar da ya kamata a bi domin ka ba mai girma shugaban jam'iyyar APC shawara. Domin lokacin da ake kyautata maka ba a public ake yi ba, daga kai sai shi sai Allah yake kyautata maka. Kuma in ya kyautata maka ba a sani, ba ka hitowa ga kafafen yada labarai ka faɗi alheri wanda shi mai girma shugaban jam'iyya ya yi maka. So don haka dukka mutane ne waɗanda ke ƙoƙarin ta kowane hali sai sun ga laihin wannan bawan Allah. Da haka nan suke bijirowa da maganganun cewa mai girma shugaban jam'iyya bai zama, mai girma shugaban jam'iyyar APC bai ɗaukar waya. Duka maganganu ne waɗanda ba su da tushe, ba su da asali. Kowa ya sani mai girma shugaban jam'iyya yana shigowa jihar Zamfara, kuma ya daɗe yana ganawa da magoya bayan jam'iyyar APC, kuma yana sauraren ƙorafe-ƙorafensu.
A ganin cewa a wannan lokaci gashi an kawo akan gabar siyasa tana ƙarastowa, kasancewar kusan da nan zuwa shekara guda ko 'yan watanni za a shiga cikin siyasa gadan-gadan, kuma jam'iyyar kuga ta kusan kai ya rarraba, akwai gidan Jaji, akwai na Matawalle, wasu masu ce akwai na Shehi, akwai kuma na Sanin Jaji, ga kuma na Marafa. A anya kana ganin yanka ci gaba da tahiya haka za a abin zai haihuwa mu jam'iyyar ku ta APC da mai ido?
To, alhamdulillah, ni dai a sanin da ni, jam'iyyar APC a jihar Zamfara guda ɗaya ce, kuma structure guda gare ta ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban jam'iyya Alhaji Tukur Dan Fulani. Kuma kamar yadda na ambata, yana nan yana iyakacin ƙoƙarin shi babu dare babu rana domin ganin cewa ya ɗunke kowace irin ɓaraka wadda take a cikin wannan jam'iyya. Don haka a zancen matsaloli ko zancen gidan wane, gidan wane, gidan wane, mu dai abin da muka sani jam'iyyar APC. Kuma kullum addu'ar mu da fatar da muke yi shine Allah shi ƙara haɗa kan waɗannan shugabanni namu, kamar yadda shi mai girma shugaban jam'iyya yake ƙoƙari. Allah shi haɗa kansu ya zama an zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, ta yanda za a tunkari zaɓe na shekara ta 2027, kuma ta yanda jam'iyyar APC za ta kafa gwamnati a wannan jiha tamu ta Zamfara da ikon Allah.
A wani kira za ka ga al'ummar jihar Zamfara, a musamman 'ya'yan jam'iyyar APC, Dangane akan su ci gaba da baiwa jam'iyyar goyon baya, musamman ganin yanzu na ga ana ta wanka ana barin ku?
To, alhamdulillah, ni kiran da nake so in yi ga al'umma, musamman magoya bayan jam'iyyar APC, shine soyayya da ƙauna wadda muke nuna ma wannan jam'iyya, mu ci gaba da nuna ma wannan jam'iyya ƙauna da soyayya tsakaninmu da Allah har cikin zuciyarmu. Kuma mu guji duk wani abun da zai kawo matsala ko rarrabuwar hankali a tsakanin jam'iyyar mu ta APC. Duk wata magana ko wani aiki da ka sani idan ka yi shi zai haddasa wata matsala a cikin jam'iyya, to ka kame bakinka, kada ka yi shi. Fatan alheri da addu'a ita za ta kai mu ga nasara. Don haka, don Allah muna kira ga magoya bayan jam'iyyar APC na jihar Zamfara da cewa mu ci gaba da zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Babban kuskure ne ga ɗan jam'iyya ya koma gehe yana aibanta wasu daga cikin manyan jam'iyya. Wannan abu da ake yi ba daidai ba ne. A zo a ci gaba da haɗin kai, a ci gaba da baiwa wannan jam'iyya goyon baya ƙarƙashin jagorancin mai girma ciyaman Alhaji Tukur Ɗan Fulani. Insha Allahu nasara ga Allah take, kuma insha Allahu muna kyautata zaton cewa a zaɓen da za a yi na 2027 jam'iyyar APC za ta kafa gwamnati a jihar Zamfara da yadda Allah da amincewar Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.